Yawwa, to yanzu fa ni lokacin tafiya ta yayi. Wannan matar ba hankali ne da ita ba, na ga take-takenta. In na biye wa zama a nan gun, to in Allah ya da kwana na a banza zai ƙare. Saboda na so maji tana cewa sai ta ƙona jejin, ko sai ta ɗauki wuƙa ta burma min. Yadda take ƙoƙarin ta kashe kishiyarta, ba ta samu ta kashe kishiyarta ba. To ni fa in Allah ya da wannan matar, in na sake na ba da ƙofa, sai fa ta yi magani na. Yanzu abin da za a yi, haƙuri zan yi in canza sheƙa in bar yankin nan gabaki ɗaya. Saboda wallahi matan nan ban gaba abin da na manta.
Za a yi wa rashin mutunci a garin nan? Wallahi bai isa ba. Ni zai yi wa rashin mutunci? Cap! Wallahi ba zai. Kuturin uba, wallahi sheme shi zan yi. Bari in je gurin. Ni zai wa rashin mutunci? Wallahi sam! Ban same ta ba in yi. Za a wa rashin mutunci. Wallahi. A a a ye! Ni za a yi wa rashin mutunci? Ni za a ci wa mutunci? Turƙa shi, wallahi zuwa zan yin ɗauko fetur da ashana in zo in sa wa jejin nan wuta, in ma laɓa kai a ciki ai za ka fito. Wallahi ƙonawa zan yi ƙurmus, sai dai ka ƙone, bari in je in ɗauko.